Daga mataki na al'umma, ƙananan hukumomi, jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Mukan karaɗe duniya baki ɗaya domin kawo muku labarai akan yadda ake tafikar da shugabancin al'umma da kuma abubuwan da ke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya a ɓangaren abin da ya shafi siyasa da tattalin arziki da ilimi da tsaro da wasanni da dai sauransu.
Kasance da Arewa Rediyo a cikin labaran barka da asuba da ke zuwar muku da ƙarfe 6 na safe, sai takaitattun labarai da ƙarfe 8 na safe. Mu kuma kawo muku labaran ƙasa da ƙarfe 10 na safiyar kowace rana. Akwai labaran ƙasa da na ƙetare da ƙarfe 12 na rana, da labaran siyasa a daidai ƙarfe 1 na rana, da kuma labaran Kano a yau da ake saurara da ƙarfe 2:30 na rana, sai labaran kasuwanci da ƙarfe 3 na yamma, da kuma labaran duniya da ke zuwar muku da ƙarfe 4. Muna gabatar da labaran ƙasa da na ƙetare da ƙarfe 6 na yamma, kana kuma mu sake dawowa da ƙarin wasu labaran da ƙarfe 7 na dare.
A ranakun ƙarshen mako ko akwai labaran barka da asuba da ƙarfe 6 na safe, sai kanin labarai da ƙarfe 8 na safe, da kuma takaitattun labarai da ƙarfe 10 na safe, da labaran ƙasa da na ƙetare da ƙarfe 12 na rana, sai kuma ƙarfe 6 na yamma a cikin labaran ƙasa da na ƙetare.
Kasance da Arewa Rediyo a kowace rana domin jin halin da duniya take ciki a koda yaushe cikin sanin makamar aiki da salon gabatarwa da ba su da na biyu. Duniya a kunnenka.
Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nawa ne ma ga wata?
Na su ne 16.
15 October kenan.
Nura Haruna Mudi ɗauke da
To za a ji cewa mutane da dama sun gamu da ajalinsu sanadiyar wani hatsarin kwale-kwale na Kaduna a jihar Niger. Gwamnatin jihar Kogi ko ta musanta rahotannin ɓarkewar cutuka a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar. Atiku da Tinubu sun sha alwashin daƙile matsalar tsaro tare da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa yayin wani taro da suka halarta a jihar Kaduna. Sannan a ƙetare wata hatsaniya ta kaure a wani gidan yari da ke can ƙasar Iran. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Rabiul Awwal shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 16 ga watan Oktoba na shekarar 2022 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Akalla mutane 33 ne da suka haɗu da ƙananan yara da mata suka gamu da ajalinsu bayan kifewar wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji sama da 50 a kogin Kaduna da ke jihar Niger. Rahotanni dai sun bayyana cewa jirgin ruwan ya kife ne a tsakanin wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Labun a daren ranar Juma'a. Wasu daga cikin fasinjojin 'yan kasuwa ne dai da ke dawowa daga wata kasuwar mako-mako, yayin da waɗansu ke komawa gida bayan halartar wani ɗaurin aure a yankuna da ke maƙwabtaka da garin. Mazauna ƙauyen dai sun faɗa manema labarai cewa zuwa yanzu an ceto mutane 17 cikin sama da mutum 50 da suke cikin kwale-kwalen yayin da ake ci gaba da ayyukan ceto. A nan kuwa gwamnatin jihar Kogi ta ce babu wata cuta da ta ɓarke a sansanonin 'yan gudun hijira sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a jihar wanda aka tsugunar da mutane da dama. Kwamishinan lafiya na jihar ta Kogi, Dr. Zakar Usman, shi ne ya bayyana hakan yayin rangadin tantance sansanonin na 'yan gudun hijira da ke ta Kogi. Kwamishinan, wanda ya samu rakiyar tawagar jami'an kiwon lafiya na ma'aikatar lafiya a jihar, ya ce gwamnatin jihar ta fi mai da hankali akan rukunin mutane masu rauni domin samun kulawa da ta dace yadda ya kamata. Ya kuma ƙara da cewa masu rauni suna matuƙar buƙatar kariya yadda ya kamata kuma cikakkiya daga cutuka kamar su zazzaɓin cizon sauro, zazzaɓin shawara, har ma da cutar kwalara da sauran makamantansu. To bari mu dawo birnin Dabo, inda duk da maƙudan kuɗaɗe da aka ware domin tabbatar da ganin an gudanar da manyan ayyuka a ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano cikin shekara 8 da ta gabata ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje, da dama dai daga cikin manyan hanyoyi na cikin birnin Kano sun lalace tun ma kafin faɗuwar damuna. Yayin da al'amarin ke ƙara taɓarɓarewa sakamakon wato matsaloli da ake ci gaba da fuskanta, wanda ta kai ga masu ababen hawa na shafe sa'o'i a kan tituna sakamakon ramuka da suke kan titunan da kuma lalacewar injinansu na ababen hawa. Gwamnatin jihar Kano dai ta ce ta keɓe naira biliyan 1 da miliyan 200 domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Saboda haka ne ma a rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Caleb Jacob ya yi nazari dangane da ƙalubale da masu amfani da tituna ke fuskanta a lokutan damana da ma irin ƙoƙarin da gwamnatin ta Kano ke yi wajen kawo ƙarshen matsalar. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Abu ne mara daɗi ga masu ababen hawa da ke bin lalatattun hanyoyin da ke cikin birni a lokacin damuna tun watanni ukun da suka gabata. Stanley Edoja da wurin aikinsa ke kan titin Audu Bako ya gwammace ya ajiye motarsa a gida tsawon watanni ukun don gudun kada ya rotsa injin ɗin motarsa a ramukan hanyoyin.
Gaskiya kirana shine ga gwamnati su zo su duba inda za su gyara wannan hanya, don gaskiya titin ba shi da kyau, taya na fasawa, kuma idan aka yi ruwa haka mai ƙarfi injinmu yana samun matsala. Mutane ma da yawa suna bin ta one way, shi yasa mota na ma na faka ta a wata 3 bana zuwa da shi wurin aiki.
Wasu masu ababen hawa sun zargi gwamnatin jiha da sakaci, inda suka ce ta san hanyoyin sun daɗe a cikin mummunan yanayi kafin saukar ruwan sama, amma ba su yi komai a kai ba.
Abin da ke faruwa a kan titin Audu Bako shine an san da matsalolin nan tun kafin a fara ruwa, aka fara ruwa hanyar ta ƙara lalacewa. Kalli da yadda ake sai mutum ya yanka ya bi inda mutum zai ba kafa sannan kuma da mota sannan ƙara dawa. Wannan wahala ce su gaskiya akwai matsaloli irin wannan, mutane suna shan wahala sosai. Wannan hanyar da kake gani ba ta biyuwa gaba ɗaya, sai dai a haƙura ma abuwan wai.
Tituna kamar na Audu Bako da Civic Center da ake gyarawa a halin yanzu sun zama wani tarko ga masu ababen hawa inda suke makalewa, kamar yadda wani ɗan kasuwa a kan titin Umar Muhammad ya shaida mana.
Musamman aka yi ruwa, abin da yake faruwa na masu bin one way, yanzu hannu ɗaya ba a bi, one way ake bi. Ana yawan kaɗa mutane, ga ɗayan hannun da ya rage wanda ake yin one way ɗin shi kansa shi ma ya fara mutuwa. Kuma titin nan dama dama yana buƙatar ɗauki. Gashi yanzu damuna ta zo ya ƙarasa lalacewa.
Mummunan halin da waɗannan hanyoyi ke ciki ba wai barazana ba ne ga direbobi kawai, waɗanda ke tafiya a ƙafa su ma suna kokawa, kamar hanyar Karkasara da ta 'Yan Awaki. Masu bin hanyoyin sun ce sai sun naɗe ƙafa duk lokacin da aka yi ruwan sama.
Ba mu da kwalbati mai zurfi, duk sanda aka yi ruwa motoci kowanne sai ya mutu, babura ne, mota ruwa sai ya shiga cikin shaguna. Saboda kwalbatin ya yi karanci, ba shi da zurfi. A yadda nake gani Karkasara gaba ya dama a hanyar ruwa ne. Dole sai an gama ruwa sannan ruwan yake komawa cikin kwatar.
Sauran hanyoyi kamar titin Bank Road zuwa titin Post Office da shataletalen Independence da Court Road da dai sauran hanyoyi da Arewa Rediyo ta kai ziyara, su ma suna fama da ire-iren waɗannan matsaloli. Sai dai ma'aikatar ayyuka ta jiha ta bayar da tabbacin cewa za a gyara hanyoyin da zarar ruwan sama ya ɗauke. A ranar 18 ga watan Satumbar wannan shekarar, gwamnatin Kano ta ce ta saki naira biliyan 1 da miliyan 200 domin gina shatale-tale da gyaran wasu manyan hanyoyi da ke cikin mawuyacin hali. Da alama dai aikin gyare-gyaren ya kankama, duk da cewa wasu na ganin cewa aikin ba zai yi ƙarko ba sakamakon rashin kyawawan magudanan ruwa.
Kafin aikin mutane sun sha wahala tun daga farkon fara ruwa har zuwa yanzu ƙarshen mutane sun sha wahala. Wani gun da ya ɗan lallace su ma ana buƙatar gwamnatin ta taimaka ta sa a gyara.
Wannan ya sanya ayar tambaya game da ingancin tituna a jihar Kano. Wani injiniyan gine-gine Dr. Isa Ɗandago ya ce ingantacciyar hanya ya kamata ta shafe shekaru 30 zuwa 50, sai dai ya ɗora alhakin lalacewar hanyoyin cikin ƙanƙanin lokaci kan rashin tsari da sanya ido kan ayyukan tituna daga ɓangaren gwamnati, wanda hakan shi ke haifar da rashin ingantaccen hanyoyi da ake fama da su a faɗin jihar nan.
Gwamnatin Kano da 'yan kwangila sun kashe garkuwar tituna saboda wani buƙatu nasu. Yadda ake tsarin taswirar gina titi ba a bin shi. Abubuwan da ya kamata a sa wa titi ba za a sa ba. Zuwa a yi bincike a yi duba in ana yin aiki ba za a yi ba.
Dukkanin ƙoƙarin ji ta bakin kwamishinan ayyuka kan wannan batu da kuma yin bayani kan adadin kuɗi.
Yayin da mu ma muke jiran dakon kwamishinan wani hali titunan yankunan ku ke ciki, sai a garzaya shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu labaran zai ɗora gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Caleb Jacob. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Bashir Ishaq Bashir, ya bayyana cewa jam'iyyarsa ta kammala shiryawa tsaf domin yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje da kuma wato Aminu Wali ritaya daga siyasa a shekarar 2023. Bashir, wanda ya yi magana yayin wani taron tattaunawa wanda 'yan jarida ƙarƙashin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano ta shirya, ya zargi wasu daga cikin shugabanni da rashin nuna kishi na al'ummar da suke mulka. Ya bayyana cewar akalla shekara 20 kenan jihar Kano tana da shugabanni daban-daban inda suka yi mulki, amma kuma ba sa shiryawa domin ganin sun tunkari ƙalubalen da ke jihar ta Kano da nufin magancewa yadda ya kamata. Da nan ma dai ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, wanda ya gana da shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa da sauran waɗansu shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban na kishin arewacin Najeriya a Kaduna, ya ƙaddamar da waɗansu daga cikin manufofinsa na yaƙin neman zaɓe ga ƙungiyoyin da kuma sauran mutane da suka kasance masu ruwa da tsaki daga yankin arewacin Najeriya. Da yake zantawa da shugabannin na arewacin ƙasar nan na ƙungiyoyi daban-daban, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ba da tabbacin cewa idan ya yi nasara a zaɓen 2023 zai magance matsalolin tsaro da ake fuskanta, musamman ma waɗanda jam'iyyar APC ta jagoranta, tare da ƙara dagula lamura a cewarsa. Ya kuma yi alƙawarin cewa zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa tare da tabbatar da ganin ya samar da haɗin kai tsakanin 'yan Najeriya. Da shi kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya alƙawarin cewa zai yi maganin 'yan bindiga da ake fuskantar matsalolinsu a sassa daban-daban na ƙasar nan idan ya zama shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Da yake jawabi yayin wani taron tattalin arziki na jihar Kaduna, Tinubu ya bayyana cewar yana da ƙwarin gwiwa akan iya jagorantar wannan ƙasa. Ya kuma ba da tabbacin cewa zai magance dukkanin matsaloli da ake fuskanta idan ya zama shugaban na Najeriya a nan gaba. Shi kuwa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya bayyana cewar akwai buƙatar a samar da kyakkyawan shugabanci na gari don tabbatar da ganin an samu ɗorewa ta makomar Najeriya tare da bunƙasa ci gaba da ake buƙata. Sanusi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi yayin taron tattalin arziki na jihar Kaduna, wanda aka shirya kuma ake ci gaba da aiwatarwa a jihar ta Kaduna. Ya bayyana cewa ɓangarori kamar irin su na mai da iskar gas, wanda ya tabbatar da cewar da maganar cire tallafin man fetur al'amari ne da yake kawo ci, al'amari ne kenan da zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa kamar yadda ake fata. Wata ƙungiya da ke shirya taron muhawara tsakanin 'yan takara na shugabancin ƙasa a faɗin ƙasar nan ta bayyana cewar tana sa ran za ta gudanar da taronta na muhawara tsakanin 'yan takara daban-daban a ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar da muke ciki. Ana dai sa ran muhawarar za ta kasance wani ɓangare na ƙaddamar da dukkanin tsare-tsare da manufofi ga masu neman shugabancin ƙasar nan idan aka gudanar. Ana kuma sa ran ƙungiyoyi daban-daban za su kasance masu sanya idanu a taron da za a gudanar na muhawara tsakanin 'yan takarar. Ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya a shafukan sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Tuma da yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ɗaruruwan mutane a birnin Tunis na can ƙasar Tunisia suka gudanar da wata zanga-zanga babban birnin ƙasar tare da buƙatar shugaban ƙasar Kais Saied ya sauka da kan muƙaminsa. Rahotanni dai sun tabbatar da cewar bayan da aka zaɓe shi a kan karagar mulki a watan Yuli kenan na shekarar da ta gabata, an samu waɗansu matsaloli da dama waɗanda suka fusata 'yan ƙasar tare da buƙatar a tabbatar da ganin cewar an samu shugabanci da suke buƙata. Da wani labarin kuwa, rahotanni sun bayyana cewar jami'an tsaro sun harba hayaƙi mai sa hawaye a wani gidan gyaran hali da ke Tehran, wanda hakan ya biyo bayan zanga-zanga da waɗansu fursunoni suka gudanar.
Biyo bayan kisan da aka yi wa Mahsa Amini, wadda ta kasance ake zargin wani jami'an 'yan sanda kenan ta sanadiyar ajalinta. Sai dai rahotanni daga bisani sun bayyana cewa al'amura na ci gaba da daidaita a gidan gyaran halin bayan da jami'an tsaro suka harba hayaƙin mai sa hawaye ga masu gudanar da zanga-zangar. To a ɓangaren na harkokin kasuwanci, masu sinima-sinima da ke ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin ƙungiyarsu sun bayyana cewar an tara kuɗi da ya kai aƙalla naira miliyan 495 daga sai da tikiti a sinima-sinima da ke sassa daban-daban na ƙasar nan a zuwa watan Satumbar shekarar da muke ciki. Shugaban ƙungiyar Ope Ajayi shi ne ya bayyana hakan lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labaru na ƙasa a jihar Legas. A cewarsa dai tun daga wato an samu nasarar cimma kaso 48 kenan na ƙaruwar hada-hada da ake samu ta ɓangaren tun daga watan Satumbar shekarar 2021 zuwa Satumbar shekarar 2022. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta samu ci gaba tare da ƙarin maki guda ɗaya a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yayin wasan da suka fafata. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan wasa Harry Kane da kuma Pierre-Emile su ne suka samu nasarar, wato sun samu nasarar jefa ƙwallaye inda suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a wasan su da suka fafata da ci 2-1 a daren jiya. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya. Sai dai kafin mai sallama, an ji cewa mutane da dama sun gamu da ajalin su sanadiyar wani hatsarin kwale-kwale a can jihar Naija. Gwamnatin jihar Kogi ko ta musanta rahotannin barkewar cuta a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar. Atiku da Tinubu sun sha alwashin daƙile matsalar tsaro tare da farfaɗo tattalin arziki yayin wasu taruka a jihar Kaduna. A ƙetare, wata hatsaniya ta kaure a wani gidan yari da ke ƙasar Iran. A bar ganin allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce. A bar ganin allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Muji, a kasance anjima da ƙarfe 8 akwai kanin labarai.
Mita 93.1.